To bari matuwar wadda labarin cewa an cabke wani ɗan sata fasahar saka hadda sun yacir. A kai ga ɓarawo, ɓarawon sun yacir, an kama ɓarawon sun yacir. A makon da ya gabata, hukumomin kiwon lahiyar al'umma a kiliyar hukumar da ke yaƙi da yaɗuwar cutar zazzaɓin cizon sauro paludism a gazar da wata muguwar manaƙisa cakwakiyar ciwa-ciwa odar dilolin gidajen sange wadda ba kan ka'ida aka yi ta ba, wadda aka yi ta hannu sanyar na ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasidi Mai Nasara. Kawai malam ba kunya ba tsoron Allah, ɗan danhwarar ya ƙirƙira wani kundi na jabu, kundin ƙarya, wai na samun hanya ya samu damar yin otange ta karkatatta hanya, ya yi odar gidajen sangen har na kuɗi sefa miliyan 500. Tarin manaƙisa a cikin wannan sha'ani. A ta ce malam kurakurai aka gano a cikin wannan sha'anin saka hannu sinyacir ta minista Ilyas Idi Mai Nasara. Kurin haka malam dan ka ɓata mashi suna ba gaira ba sabai. To ga labari na baya bayan nan yau ga ma inda aka yi muguwar ƙarya da ƙage nan haka akan ministan tattalin tsaron ƙasa Alkassoum Indattou. To me irin waɗannan mutanen ke nufi ne kai ake ta shirya wannan ƙage a wannan lokaci a cikin wannan ƙasa ne kai? Jaridar ta ce a makon da ya gabata yawancin kafofin sada zumunta réseaux sociaux sun yi tege na wani kundin jabu ɗauke da wata muguwar manufa ta neman shahawa ministan tattalin tsaron ƙasa Alkassoum Indattou kashin wani kundi takaddu waɗanda aka yi zancen cewa wai minista Alkassoum Indattou ya baiwa kamfanin Suki Afirka Sarl wai damar samun kwangila, wanda aka yi ta yaɗawa a saman réseaux sociaux da ma saman waɗansu jaridu masu zaman kansu na wannan ƙasa. Jarida ta ce to bayan bincike an gano tarin kurakurai a cikin wannan kundi wanda daman ƙagagge ne, na jabu ne. Ta ce malam idan ka duba da kyau tun daga yadda aka yi rubutun akan wannan kundi daga sama, to za ka gano cewa baya da halaka ko kaɗan da na ofishin ministan tsaron ƙasa. Kuma idan ka duba da kyau daga ƙasa kan wannan kundin, to za ka gano cewa da ma harshen Ingilishi ne aka yi rubutun, ba horon shi bace, inda aka rubuta Minister of Nature, wanda alamomi sun bayyana cewa kawai malam a nan ana neman a ɓata sunan minista Alkassoum Indattou ne. A yau ta ce malam wannan ba ƙaramin ɓata sunan mutum ka yaɗa shi saman yanar gizo, kuma kai ka san ƙarya ce da ƙage ka yi wa mutumin, a ba ƙaramin laifi bane a ƙasar nan, ba ƙarami bane, ba ƙarami bane. Doka tana nan, wanda labari na cewa mata na aka riga aka buɗe bincike, an riga an buɗe bincike na neman gano su wane ne wane ne ya kulla wannan manaƙisa a saman réseau kan batun kariyar haƙƙin ɗan adam wanda aka yi a Gambia. Rahoton ƙungiyar na bana wanda ya shafi ƙasashen Afirka 53, wannan kyautata matakan kariyar haƙƙin ɗan adam da na girmama dokar kariyar 'yan gudun hijira na cikin ƙasa. Ayo nan haka kuma shi kenan. A makon da ya gabata ne sunan sabon sarkin masarautar Katsina birnin Maraɗi ya bayyana, cewa da Sarki Ahmad Ali Zaki, sarki na 24 kenan na masarautar Katsina birnin Maraɗi. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a cikin 'yan takara 58 Allah ya zaɓi Ahmad Ali Zaki. Ahmad Ali Zaki ne Maraɗawa suka zaɓa. Sabon sarki Ahmad Ali Zaki ɗan shekaru 53 ya gashi ma'aihin shi Margayi Ali Zaki, wanda Allah ya yi wa cikawa a ranar 24 ga watan Juwan 2021. Wato cewa Galadima, Ƙaura, 'yan ɗaka, Durbi sun amince da Ahmad Ali Zaki a masarautar Katsina birnin Maraɗi. Ahmad Ali Zaki masanin ilimin bariki, ya yi karatunsa a Nijar, Faransa da Burkina Faso, inda ya sami maye-mayen takardun shaida na karatu diplom. Ya riƙe babban mukami a ma'aikatar Kaima, yana da maye-mayen kamfanoni musamman akan harkokin noma, wanda a yanzu haka sabon sarkin Katsina birnin Maraɗin Ahmad Ali Zaki shine kan gaba a fannin ayyukan noman zamani na dabino a cikin wannan ƙasa, musamman a yankin birnin Yamai. Muna taya ka murna, sabon sarki Ahmad Ali Zaki na Maraɗi. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen.